Taron yabawa da kuma nuna jinjina game da yadda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yake gudanar da ayyuka yadda suka dace da buƙatar al'ummar jihar Kano, tare da ganin ya inganta rayuwar yau da kullum. Da yake zanta da manema labarai, mai baiwa gwamnan shawara kan harkokin ƙwadago kuma jagoran ƙungiyar masu ba gwamnan Kano shawara, kuma Babba Sani Gaya, yaba ayyukan alkhairin gwamnan ya tun daga shigarsa ofis har zuwa yanzu.
An ɗauki likitoci guda 230, an ɗauki su house officers guda 36, an ɗauki manya-manyan likitoci su kuma guda 38. Masu juna biyu ana ba su magani kyauta tun daga lokacin da suka fara zuwa clinic har lokacin da suka sauka suka haihu kenan. An kirkiro wato hukuma guda sukutun wadda ita ce za ta dinga taimakawa wajen tafiyar da harkar tsaro da kuma samar da wani asusu wanda zai dinga taimaka mata ta dinga tafiyar da ayyukanta.
Mai ba da shawara na musamman kan matasa da wasanni, Sani Musa Danja, cewa yayi irin wannan taron nuna goyon baya da jinjina ga gwamnan Kano tun a baya ya dace a yi shi, saboda a cewar sa ayyukan da gwamna yake yi na ci gaban Kano a bayyane yake.
Kuma kowa ya san me yake faruwa a Kano, ba sai an gaya maka ba. In ɓangaren ayyuka kake yi na taimakawa, ɓangaren aiki ne abin da ya shafi asibitin lafiya, noma, a ɓangaren tituna, ɓangaren raya karkara, ɓangaren duk wani aiki da ka sani dai da za a ce yau dan adam ya mora, to Injiniya Abba Kabir Yusuf bai barsa a baya ba. Wannan shine ya sa SS muka fito, ya kamata mu fito mu nuna wa duniya irin gwamnan da muke da shi, mu nuna Najeriya saboda sauran gwamnoni su koyi da irin aikin da yake yi, wanda kusan so biyu so uku ya samu best governor a Najeriya.
A ƙarshe, Ahmad Tijjani Hussaini Gando, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin al'adu da nishaɗantarwa, cewa yi gwamnan Kano ya yi abin a yaba masa ne dole ta sa suka zaɓi su shirya irin wannan taron domin sanar da al'umma irin ayyukan da yake yi.
A cikin abubuwan da muka faɗa, an faɗa abubuwa da yawa, amma daga cikin ku 'yan jaridu akwai wanda ma ya tashi ya zaƙulo wasu abubuwan da mu ba mu faɗa ba. Wannan ya nuna cewa gwamnatin Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnati ce mai ƙwazo da himma, kuma an ɗora ƙwarya a gurbinta. Muna godiya.
Fatima Kabir Labaran ya kasai a Labaran Rahma.